Mala'ika ɗaya yana da fiffike wato 600 da wani abu. Ta yaya mala'ika ya sauko a cikin wannan duniyar har ya zo ya zauna da shi da annabi, aka yi ya ba annabi aya? How, ta yaya ya yi haka ɗin?
To, ka yi tambaya biyu. Na farko, Sheikh Uthman Dan Fodiyo, akwai littattafan Turanci da aka rubuta, akwai na Larabci da dama, ko a nan ina da su akan tarihin abin da ya faru a lokacin. Misali, in ka ɗau littattafai irin na su Murray Last, yanzu ma ga wani rubutun shi a ina hango shi daga cikin cabinet dina, kamar in ka ɗau A Revolution in History na Malam Ibrahim Suleiman, da kuma rubuce-rubucen da su Waziri Junaidu suka yi da sauransu, za ka ga cewa mutum ne ya zo yana wa'azi a ƙasar Hausa. Lokacin da Sheikh Uthman Dan Fodiyo ya zo, da yawa daga ƙasar Hausa ta musulunta, tun kafin ma zuwan Turankawa ake ce musu 14th century. To abin da ya faru, sai ya zo yana ganin cewa akwai abubuwan da ake yi a ƙasar Hausa waɗanda an cakuɗa addini da al'ada. Kamar yanzu haka akwai abubuwa da yawa da yanzu ka ɗauka addini ne, na gaya maka in ka kawo min su, kamar maganar su bara, kamar maganar danne mata ko cutar da su, danna mata ko cutar da su. Formulan da Ƙur'ani ya bayar na mu'amalantar mata, ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, cewa haƙƙin da na mata yake akan maza shine daidai haƙƙin da na maza yake akan mata. Walahunna, wato gare su, mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, haƙƙin da suke da shi daidai yake da abin da aka ɗaura musu na nauyi. Su matan haƙƙin su daidai yake da nauyin da aka ɗaura musu, har kuma yake cewa bil ma'ruf, da kuma wato kyautatawa. Da ya zo ya fara wannan yaƙi da al'adun, sai sarakunan ƙasar Hausa a lokacin wanda da
su me yasa zai zo ya tarar da mutane a cikin gari suna al'adunsu ya yaƙe su? Akan me zai yaƙi al'adunsu?
Ai ba yaƙi da al'adu da baki, kamar yadda yanzu gashi nan ga kana a TikTok kana yaƙan wanda yake bin Allah. Kaga yadda kake da dama kai wannan TikTok.
Dan mu dawo da al'adunmu ba.
To shi ma lokacin yana da dama yayi wa'azi, kamar yadda yanzu ga kanan kai ma kana yi. Da ya zo yana wa'azin shine waɗansu sarakuna suka ga cewa ya zama musu barazana, suka hana shi wa'azi, kamar yadda waɗansu suke so su hana ka a nan. Ya ce ba zai hannu ba, sai suka bi shi. In ka duba wato littafin nan na Murray Last, abin nan ba ma littafi ba ne, gashi nan wani rubutu ne da Abdulra'uf Mustapha, wani professor Najeriya ne a nan Oxford, shi ya editing. In ka karanta chapter, ya yi bayanin yadda saboda baya son faɗan Sheikh Uthman Dan Fodiyo, sai ma ya bar guraren da waɗannan sarakuna suke, ya gaya mutanen shi cewa su janye su koma guri kaza. A nan ne aka je aka tunkare su. Kamar yadda na gaya ma a baya, kowace doka a duniya ta ba da daman kare kai. So abu yadda Murray Last ya faɗa, ba musulmi ba ne, ba Bahaushe ba ne, ba Bafulatani ba ne, ba ɗan arewacin Najeriya ba ne, Bature ne, kuma yana ɗaya daga cikin ana ganin Turawan da ya fi kowa iya tarihin Sokoto Caliphate. Ya ce wato abin da ya faru yaƙi ne na self defense. Akwai PhD ɗin Ahmad Daudi, yana nan a University of Birmingham aka yi. In ka duba abin nan University of Birmingham, in kai googling Ahmad Daudi, za a ga PhD shi a 2009 yayi. Yanzu haka an mai da shi littafi, sai da ya bi dukka tarihin yaƙe-yaƙen da ko annabi yayi sallallahu alaihi wasallam ko aka yi yana raye, ya yi proving cewa kowannen su self defense ne, ba wanda annabi ya ɗau makami ya yaƙe shi don ya shiga addinin shi ko kuma don ya ci shi da yaƙi. Kowanne kuma sai da ya kawo hujja na ga tarihin da wane ya kawo a guri kaza, a littafi kaza, ga tarihin da ga abin da ya faru aka takale shi, ga abin da ya faru a guri kaza. Akwai waɗanda ya preemptive self defense, shine ya samu labari cewa ƙasa kaza sun yi gungu za su zo su yaƙe ka, to sai ya fita ya tunkare su, sai a yi faɗa. Sannan wato kenan abin da nake gaya ma a taƙaice, da yawa suna ganin cewa yaƙin Uthman Dan Fodiyo na maganar wannan wato self defense da shi ya fara. To sai kuma tunda aka fara yaƙi, kuma sarakuna so suke su tabbatar da mulkin su, shi kuma yana so ya tabbatar da tashi aƙidar, kamar yadda yanzu ai wanda tafi kowa jagorantar wannan abin da kake da'awa a kai, wato cewa babu addini, Amurka ce. Amma Amurka ita tafi kowa ƙoƙarin yaɗa dimokuraɗiyya, saboda wannan shine aƙidar ta ita kuma.
Misali, yanzu da aka yi juyin mulki a Nijar, suna cikin wanda suka goyi baya cewa a kai hari kan sojojin Nijar. Saboda haka shi Sheikh Usman Dan Fodiyo yana da ideology shi da ya tsaya a kai. Su ma kuma sarakuna suna da nasu ideology. Sai aka yi taho mu gama, ya fi su ƙarfi, ya ci waɗannan gurare da yaƙi, ya kuma kafa aƙidar da shi yake a kanta. Kamar yadda yanzu kai ma in a san ka ne, so kake duk wanda yake kan live ɗin nan ya zo ya yadda da abin da kake a kai, ku tafi da shi.
Yes, so nake duk mutumin arewa ya daina addinin Musulunci, mu yi namu al'adu, mu rubuta namu yare, ba wanda ya fi mu a duniyan nan. Mu ma jini ne kuma rayuka ne mu ma.
na ce Ni kuma misali in na zo na ce to duk mutumin arewa ina so ni ma yayi abin da ni na yadda da shi, kaga ban yi laifi ba in kana ganin kai ma baka yi laifi ba.
Tabbas haka ne.
To kaga magana ta biyu da kai, maganar
Amma dai ka ɗau makami ka yaƙi wanda bai yi ba kuskure ne.
Magana ta biyu da kai, maganar gaskiya ne, idan ka ɗau makami ka yaƙi mutumin da ba shi da haƙƙi, wato kuskure ne babba, kuma haka Alƙur'ani ya ce. Shi yasa
To amma ka san kuma
ayoyin farko da suka yi maganar yaƙi a Alƙur'ani, wato sun fara ne da uslubin udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah ala nasrihim laqadir, cewa Allah ya ba wa waɗanda aka yaƙa izini su kare kansu, kuma Allah zai tabbatar musu da nasara. Sai ya ci gaba yana magana cewa su ne waɗanda wato aka yaƙe su saboda addininsu, aka fidda su daga gidajensu, har zuwa dai ƙarshen ayar. Kuma har a ayar malamai suka gano a waɗannan ayoyi biyu zuwa ukun Allah ya magana cewa in har ba za su tashi su kare kansu ba, to ba za a samu cocina da synagogues da kuma masallatai ba. Ayar sai da ta faɗi coci, ta faɗi synagogue inda Yahudawa suke abin nan cewa a kare shi saboda
Ya, ina sauraron ka.
Yau wato abin da nake magana kuma, ɗaya daga cikin manyan fomilolin addinin Musulunci yana nan a Suratul Baqara a aya ta 256, yake cewa la ikraha fid din qad tabayyana rushdu min al-ghay faman yakfur bil taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Yace la ikraha fid din, ya ce lalle ya zamo babu tilastawa a cikin addini. Kuma malamai suka ce wannan yana ɗaya daga cikin most direct, most explicit, most unequivocal statement na Ƙur'ani. Yana ɗaya daga ciki, la ikraha fid din. A wata ayar, kai ma ina ga ka haddace ta, in baka haddace wannan ba, yake cewa lakum dinukum waliya din, cewa ku riƙe addinin ku, addinin ku naku ne, nawa ni ma nawa ne. Abin nan wato kaga kenan kamar yadda kai ma ka yadda a yaƙi, abin inda Musulunci ya ba wa musulmi dama ya yaƙi a guri guda uku ne. Na farko, idan aka yaƙe shi don addinin shi, aka ɗau ƙarfin soja aka faɗa masa don addinin shi, to an ba shi dama ya yi yaƙi ya kare kanshi. Na biyu, idan aka musguna masa saboda addinin shi, misali wata ƙasa, kamar misali yanzu yadda ake a China, a ce an hana musulmi azumi, an rufe masallatai, ba za a bar mutum ya bar gemu ba in yana so, sai a kama su a je a sa su a
Ai mu ma dan an rena mu ne saboda muna bayu. Yanzu in ba an rena mu, ta yaya mutane kowa yana abin da zai kawo ci gaba a ƙasarsa? Turawa suna gina tasu aljanna a nan duniya, Laraba suna yi, Indiya suna yi, mu kuma a ce sai mun mutu mu je mu tarar da tamu lahira. Wannan wani irin renin wayo ne? Har wani malami wai ya zuwa arewacin Najeriya wai ya dinga gaya wa matasa, wai ya dinga tsoratar da 'ya'yan mutane, wai yana ce musu wai in sun mutu akwai wani mai duka zai je ya dake su. Yanzu kai ka isa ka je China ka tara 'ya'yan Chinawa kana gaya musu wannan maganar banza ɗin nan? Amma saboda mu an rena mu.
Bari za mu zo kan wannan abin da kake magana. To saboda haka yanayi na biyu shine idan aka yi persecuting, aka musguna wa musulmi, persecution, tura ta kai bango, to a nan dama an ce idan tura ta kai bango, to dole sai an yi repelling. Abu na uku inda Musulunci ya ba da dama musulmi ya yi yaƙi shine idan aka danne haƙƙin yin addinin wani mai addini, ko da ba musulmi. Misali a wata ƙasa, misali yanzu a India, sai aka hana musulmai da kiristoci duka addini. To Musulunci ya yarda misali a ce iya kiristoci ne da 'yan Hindu a India.